وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أبداله، والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والهجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وصحابه الذين شادوا الدين وشرفه وكرمه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 4 ga watan Zulka'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Alwajiz fi fiqh sunna. Za mu tashi at-tarhibu min tarkil jihadi, tsoratarwa, raranarwa game da barin jihadi. Mutumin da jihadi ya wajaba gare shi amma ya ƙiya, ya sulale, ya ƙi, to ana tsoratar da shi da wasu ayoyi na Alƙur'ani da wasu hadisai ingantacci daga bakin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ta'ala, dama al'adar malam in zai buɗe babe zai fara kawo ayoyin Alƙur'ani, sannan ya kawo hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In akwai maganganun magabata akan matsala sai ya bijiro da ita. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Akwai masu imani ko babu? To in akwai masu imani, Allah yana kira ga duk wani mai imani. Allah Maɗaukaki ya ce, malakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi saqaltum ila al-ardi. Me ya same ku? Me ke damun ku in an ka ce ku fito wurin jihadi saboda Allah sai ku kasalance a bayan ƙasa? Ai ku karkata a bayan ƙasa saboda jin daɗi ko wani abu ya karkatar da ku daga hitowa yaƙi. Dama ƙa'ida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu ƙa'ida cikin hadisi, idan an nemi ku hito ku hito. To in an nemi ka hito ka ƙi hitowa, yanzu wannan rashin hitowa kabira ce min alkaba'ir, ma'ana tana cikin manya-manyan zunubai. Allah Maɗaukaki ya ce wato kuna kasalancewa ne a bayan ƙasa. Allah ya ce araditun bil hayati dunya min al akhirah, e kuna yarda ne da rayuwar duniya akan lahira? Yanzu kana zaɓin rayuwar duniya mai ƙarewa mai takaitaccen lokaci akan rayuwa ta lahira wadda take dogewa mai ni'ima da wamamma. Araditun bil hayati dunya min al akhirah. To in baka sani baka sani, fa ma mata'ul hayati dunya fil akhirah illa qalil. Fa ma mata'ul hayati dunya, Allah ya ce jin daɗi na rayuwar duniya bai kasance ba fil akhirah in an hakwatanta shi da lahira illa qalilun, sai kaɗan. Ma'ana duk wani jin daɗi da zaka gani a duniya in an kwatanta shi da lahira to jin daɗin ɗan kaɗan na. Duk yadda kake gani ga wadata nan, ga kaza ga kaza, aikin banza ne. Cikin hadisi sahihi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba misalin duniya, yake cewa misalin duniya in an kwatanta ta da lahira kawar mutum ya sanya ɗan yatsa ne a cikin teku sannan ya kalla da mi zai dawo. Don Allah idan ka ɗauki ɗan yatsa ka soka shi cikin teku, abinda za ka dawo da shi ɗan kaɗan na ko ba ɗan kaɗan ba? To shine misali ne ga alƙiyama. Allah yana ta ba mu misali game da duniya ba komai bace. Shine wani wuri Allah Maɗaukaki ka cewa inna ma masalul hayatid duniya kama in anzalnahu minas sama'i fa hatalada bihi nabatul ardi mimma yakulu an-nasu wal an'am hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyana wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha. Allah ce ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka allam tagana bil amsi kazalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. Sai Allah ya zo da inna ma adatu hasarin, inna ma abin sani kawai masalul hayatid duniya, misalin wannan rayuwa ta duniya da kuke ruɗuwa da ita kuna ganin jin daɗinta, shine abin da an misalin ta kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama. Wato in Allah ya buga misali dole kowa ya gane. Fa hatalada bihi nabatul ardi, wato tsiri na ƙasa ya garwaya, shine ya garwaya da tsirin ƙasa, mimma yakulun nasu wal an'am, daga cikin abin da mutane suke ci da dabbobi. Ma'ana in an yi ruwan sama duk yadda rani yayi rani, inda mana ta zo za ka ga ga fulawa nan, ga kayan ni'ima nan, ga gero, ga shinkafa, ga dawa, ga masara, abubuwa abin da mutane suke ci da dabbobi, mimma yakulun nasu wal an'am hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha, har ƙasa ta riƙi shawaci shawacinta. Ma'ana Allah yana ƙyale duniya ta cika da banƙaye, inda babu titi ayi titi, inda babu gida ayi gida, inda adda na laka ayi na bulo. Hatta idza akhazatil ardu zukhrufaha, Allah ya ce wa zayyana taqawata wa zanna ahluha, mutanen da suke rayuwa a bayan ƙasar su yi yanke yanzu to ba.
Suna da yaqinin annahum qadiruna alaiha, su masu iko ne gare ta. Suna ganin ni'ima ta bunƙasa, ta girma. Duk wata ni'ima da suke gani ta riga ta tabbata. Allah ya ce ataha amruna lailan aw nahar, sai kawai al'amarin ita duniyar lailan aw naharan, da daddare ko da rana, faj'alnaha hasidan, musanya ta girbabba, ka allam ta gana amsi, kamar bata wadatu ba marecinta, kamar ba ita ce adda kwalliya, adda ni'ima, adda wadata, adda kaza, adda kaza, ga bankuna, ga kuɗi, ga ni'imomi, ga ka allam ta gana bil amsi. Kazalika, Allah ce kamar haka da mun ka baku labari, sai abu ya cika ya bunƙasa, ana ganin ya kai inda ba a iyawa, Allah ya ruguje shi. Allah ce nufassilul ayati, haka muke rarrabe ayoyi gawa liqaumin yatafakkaruna, ga mutanen da suke masu tuntuni. Akwai ka'ida ta malamai da suke cewa al'ibra bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abinda zaka fahimta a nan, Allah yana iya baka wadata ta dukiya ko wadata ta mulki ko wadata ta ilimi, Allah ya barka ka bunƙasa. To idan baka yi amfani da wannan damar ba, a kwana a tashi sai ka zama tarihi. Yanzu ku zo ku bincika masu kuɗin shekara 200, yanzu ina suke? Wanda ya aikin ƙwarai, aikin ƙwarai yana can yana kallon abi ne. Yanzu wani ya shekara 1000 cikin kabari yana jiran zuwan ka, ka zo a haɗu tare gaba ɗaya a yi hisabi, don ba wanda ya zo alƙiyama. Alƙiyama wani bai rigan wani zuwa. Da wanda ya mutu zamanin Annabi Adam da wanda ya mutu yanzu, dukkaninsu ba su tafi alƙiyama ba, lokaci guda za su tafi alƙiyama. To haka duniya take, ka ɗauke ta yadda ka san in an yi ruwan sama haki na hitowa, ka ga wuri ya lallalle, in rani ya taho sai ka rance da Allah haki bai taɓa hitowa wurin nan ba. To haka duniya za ta kasance. In ni'ima ta, in wadata ta, in lafiya ta, ma'ana yanzu an bakka ka je ka auna. Ka taɓa ganin mutumin da yana da lafiya, yana da hankali, yana da ilimi, yana da basira, yanzu babu shi, babu labari ne, yana ce yana karɓar sakamakon aikin da Allah ya sa mu gane. Don haka dai na Allah Maɗaukaki ya ce fama mata'ul hayatid dunya fil akhirati illa qalil. Jin daɗin duniya in an yi comparing ne da lahira bai kasance ba sai ɗan kaɗan. Sai Allah Maɗaukaki yake cewa illa tanfiru, in ba ku hito ba, ba an ce ku hito ba, to in ma ba ku hito ba, yu'azzibkum azaban alima, Allah zai azabtar da ku azaba mai raɗaɗi. An ce ku hito a yi jihadi saboda Allah, don ɗauka kalmar Allah, don ƙwato incin addinin musulunci, kun ƙi hitowa. To in ba ku hito ba, yu'azzibkum azaban alima, Allah zai muku azaba, azaba mai raɗaɗi. Wa yastabdil qauman ghayrakum, ya kawo waɗansu waɗanda ba ku ba, wala tadurruhu shay'an, kuma ba za ku cutar da Allah da komi ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne ga dukkanin komi. Ku diba yadda Allah yake narko da barazana ta azaba. In ya sha'a yuzhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. In Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya zo da wasu halittu waɗanda ba ku ba, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan abu ba abin da ya gagari Allah ba ne. Don haka ko da kai ko ba da kai ba za a wa addini hidima. Gara ma ka faɗo a yi da kai, don ba wani ka taimaka ba, kanka. Don shi nan Allah Maɗaukaki ya ce wa yastabdil qauman gairakum wala tadurruhu shay'an, sai Allah ya kawo wasu waɗanda ba ku ba, kuma ku da kun kaki biyayya, ku da kun kaki hitowa a yi jihadi, a ɗauka kalimar Allah, a taimaki addini, wala tadurruhu shay'an, ba za ku cutar da shi da komi ba. To tun farkon aya, ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum infiru, har zuwa nan da ƙarshen abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa can baya, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu iz akhrajahu allazina kafaru saniya ithnaini iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudin lam tarawha. Allah Maɗaukaki ya ce illa tansuruhu, in ma ba ku taimake shi ba, shiwa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba ana cewa ku hito, ku hito, wasu na kasalanci. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, in ma ba ku taimake ba, Allah ya taimake shi. Iz akhrajahu allazina kafaru saniya snaini, lo yayin da kafirai suka fitar da shi, suka kore shi, saniya snaini, yana na biyun biyun, da shi da wa kenan? Da shi da Sayyidina Ababakar, ko dan shi'a yaki. Iz huma fil gari, yayin da suke cikin kogo, da shi da wa? Da shi da Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Iz yaqulu li sahibihi, yayin da ya faɗa ma aboki ne, Allah ya kulla abu ta dan shi'a. Iz yaqulu li sahibihi, yayin da ya faɗa ma aboki ne, la tahzan, kakkai bakin ciki, kakka damu, inna Allah ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi, Allah ya saukar da natsuwa ta yi gare shi. Shiwa wasu malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai sun ce Abubakar. Me yasa sun ce Abubakar? Mafi yawan malaman tafsiri sun ce Abubakar, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ƴan kaɗan sun ce Abubakar. Missa sun ce saboda shi hankali ne ya tashi. Fa anzalallahu sakinatahu alaihi wa ayyadahu, Allah ya taimake shi, shiwa shi manzon Allah, bi junudin lam tarauha, da wata irin runduna wadda ba ku ganinta, ita ce runduna ta mala'iku. Ya ku al'umma, ba za ku fahimci waɗannan ayoyin ba sai kun koma kun kalli waƙe'o'in da sun ka faru ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tashi na yayi jihadi, jihadi don tsamo al'ummar musulmi daga hannun arna, jihadi don ida saƙon Allah, jihadi don an hana musu addini. Ku ɗauki misali bayan yaƙin Uhudu, bayan yaƙin Badar, waɗanda su sun ka shahara. Kun ga ai in kun ka ɗauki tun shekara kusan ta 5, waƙi'o'i sun kai ta zuwa suna faruwa, musulmi suna samun kansu cikin mi? Musulmi suna samun kansu cikin yanayi. Ku diba Gazwatul Ahzab, ya faru farkon shekara ta 5, ƙarshen shekara ta 4. Bayan wannan gumozon Allah ya kawo agaji. Kun san abin da ya faru, Allah ya rudar da kafirai, sun ka hirgice, sun ka hankalinsu ya tashi, suna ganin guguwa kamar su za ta halaka. Bayan Gazwatul Ahzab ya faru shekara ta 5, kun san abin da ya faru shekara ta 6. Shekara ta 6 an ka zo an kai sulhin Hudaybiyya. Kun san irin abubuwan da ya faru, har Allah ya ta aiko sako game da sahabban da sun kawo manzon Allah mubaya'a, saboda mubaya'a ta ko a mutu ko a yare. Eh? Yaya Allah maɗaukaki ya jinjina ma waɗannan sahabban, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim. Shahid a cikin aya, Allah ya ce ya san abin da a cikin zukatansu na mi? Na imani. Innal ladzina yubayi'unaka innama, sai Allah ya zo da adatu hasa, innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Duk dai a gwada ma daraja da kima, saboda wannan mubayi'a ta ko a mutu ko a yaraita. Kun san abin da ya faru, in kun ka kalli maganganun da malamai suke kawowa, manzon Allah ya taso ba da nuhin yaƙi ba, a ta ayi umra. Manzon Allah kafin a shiga Makka ya ce mun san waƙi'a da ta faru tsakaninmu da mutanen Makka, bai kamata mu farma Makka da wanga tawaga ba, don haka mu tsaya a aika wani ya faɗa musu abin da mun ka taho. Sai bayani ya faɗo ga Usmanu bin Affan. To ka san ga irin wannan lokaci a tura ka Makka, ga irin waƙo'in da sun ka faru, ka shiga Makka, ka san akwai matsala. Kuna fahimta? An ka sai manzo Allah ya ce Usmanu ya tai. Manzo Allah na aikin Usmanu ya ce bai zuwa. Me yasa an ka ce Usmanu ya tai? Saboda Usmanu ya fi kowa ƴan uwa Makka. In sun haka kashe shi bala'i ya faru. Usmanu ya zo, abin ya daɗe dai yana biɗar a ba da dama manzon Allah ya shigo, abin da ya faru ya faru. Sun ka ce a ba a jin waƙiya da ta faru tsakaninmu da Muhammadu sannan ya shigo Makka, kai dai in kana so ka je ka yi abin da za ka yi. To shine dai wannan abin da ya faru, sai shedan ya watsa ma wasu cikin sahabbai cewa an kashe Usmanu. Sun ka ce manzon Allah muna ganin baka aikin Usmanu yayi zama ne, in dai har an kashe Usmanu to ya kamata mu yi ma mubayi'a. Manzon Allah ya ce ku zo ku yi min mubayi'a, in sun kashe Usmanu ba mu koma sai mun yaƙe su. Sun kawo manzon Allah mubayi'a. Kun ga ba da shirin yaƙi an ka taho ba. To wurin mubayi'an na Allah ya ta ruwan ayoyi wurin. Kuna fahimta? To kun ga yanzu Usmanu shina ina? Shina can. Sababi yawa duk an ka samu gafarat. Tahiyar Usmanu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an aza hannuwa, manzon Allah ya ɗauki hannu ne guda ya ce ga na Usmanu. Kuna fahimta? Duk dai ina son in kai ku bayan abin da ya faru, an zo an yi sulhin Hudaybiya shekara ta 6 kenan. An ka zo kun san abin da ya faru, an ka buɗe Khaibar shekara ta 7, shekara ta 8 sai ga fatahu Makka. Kuna fahimta? Kun san waƙa'iq da sun ka faru fatahu Makka, annabi ya samu dama a kansu, amma annabi ya yahe musu saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi karimcin masu karimci. Kun ga a wannan shekara kuma an kai gazwatu Hunain, a wannan shekara aka buɗe Da'ifa. Wai duk don ku gano manzon Allah tare da zama ne shugaban halittu, ba zuwa ɗaya yayi zama ne ba ya ce Allah ka taimake mu, a annabi yayi addu'a kuma ya tashi yayi aiki. To shahid a cikin abin da yake da alaka da waɗannan ayoyin, duk waɗannan gwagwarmayoyin da an kai, an yi fatahu Makka shekara ta 8, an yi gazwatu Hunain shekara ta 8, an buɗe Da'ifa shekara ta 8, shekara ta 9 sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce za a tahi Tabuka. Tsakanin Madina da Tabuka kilomita 600 za a tai, kuma ƙasa za ana, saboda babu abin hawa, ga abinci yayi karamci, ana cikin bala'i, cikin yanayi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahiya za a yi don a jinjina imanin masu imani. Shine kuka jin wallazina taba'uhu fi sa'atil usra, waɗannan da sun kabi manzon Allah lokacin tsanani, ga zahin rana, ga bala'i na yunwa, ga rashi. Manzon Allah ba a taɓa tahiya duk za ana yaƙi sai annabi ya ce in za a hita yamma, annabi ya ce gabas za a hita. Ran na annabi ya hito ga hili ya faɗa mutane Tabuka mun kai. Don haka kowa ya shirya lokacin an ka jinjina imanin masu imani. Kuna fahimta? To nan ayoyin su ne suke magana, ya ayyuhal ladzina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi saqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah wa ma mata'ul hayati dunya fil akhirah illa qalil. Allah ya ce illa tanfiru yu'azzibukum azaban aliman wa yastabdil qauman ghayrakum wa la tadurruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Za ku ga da yawa Allah yana zaburar da mu'minai. Ku diba can Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Kaman kun ce kuna son ku san, sai Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shahid bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyarku da kawunanku, ma'ana Ka ba da dukiyarka, sannan in ta kama a hita da kai, ka ba da dama da lokacinka a hita don ɗaukar kalmar Allah. Wai duk waɗanda sun kai wannan jihadin tare da manzon Allah, ko kuma a samu wani na zagin su tare da kai, kuma kana tunanin a zo alkiyama Allah ya tura ka aljanna. Allah ya sa mu gane. Wa qala ta'ala, Allah madaukake cewa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar saboda Allah. Ku diba yadda ake muƙarana infaki da jihadi saboda Allah. Allah ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyoyinku saboda Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kak ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kak ku jefa hannayenku zuwa ga halaka. To wannan aya da Allah madaukake ce wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, to ya kamata mu sani mi ayar take nuhi, don hatta zamanin sahabbai an samu waɗanda suka fahimci ayar ba asalin yadda take ba, sai zama akwai waɗanda aya a gaban su ta sauka, a gaban su su sun kasan abin da ta sauka. Shine malam ya kawo muna, yace an Yazid bin Abi Habib an Aslam Abi Imran qala, Aslam Abi Imran yace hamala rajulun min al muhajirin, wani mutum daga cikin muhajirin, wato ya kai ɗauke bil Qustantaniya, a garin Qustantaniya. Kuna fahimta? Wato a wannan lokacin gumo na kafirai sun yi dandazo, su kuma musulmi suna wannan ɓangare. Sai wani ya tasan ma dandazo na kafirai, sun yi sahu irin sahu wanda ake yi na yaƙi, ya tasan musu, shine ala saffil adu, zuwa ga safu na maƙiya, hatta harraqahu, har ya ratsa wannan sahun. Ma'ana ya zabura da cikin musulmi ya kwada cikin arna, sun yi irin jerin gwanon nan za su wa musulmi yankan kajin buki. Shi yayi abin da aka cewa, me aka cewa? Allah ya sa kai kaji tataccen Bahaushe, kundun bala. Yayi kundun bala, ya ratsa su, ya shiga cikin su, ya zo da makami, ya ratsa su, ya keta, ya farta su, ya shiga, ya koma dawowa, don ya ba musulmi dama kasu razana, kasu tsorata. Wa ma'ana Abu Ayyub al-Ansari, marwayacin hadisi ya ce lokacin tare da mu akwai dattijon albarka, shine wa? Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzon Allah a Madina. Faqalan nasu, sai wasu daga cikin mutanen da a cikin tawagar suka ce alqabiyadihi ila tahaluka, ya kaɗa kai ne cikin halaka. Kai, ku diba wane ya tasan marunduna ta kafin rai shi ɗai ya ratsa cikin su, ai ya kaɗa kai ne cikin halaka. Ma'ana sun fahimci cewa da Allah ya wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, a ka tashi ka faɗa zuwa ga rundunar da ka san cewa yana da wuya ka dawo, shi a faɗa cikin halaka. Faqala Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace na hanu a'lamu bi hadhihi al-aya, mu mun kai kowa sanin wannan aya. Kuna fahimta? Innaha nazalat fina, ta sauka akan mu mutanen Madina. Mu mutanen Madina akan mu Allah ya magana, don haka duk wani mai magana ya saurara mu yi bayani. Ashe wannan yana nuna idan aka kawo wata qadiya ta ilimi, kana da masaniya game da ita, baka nokewa a ce a kar maka Allah ka ce ai tawadi'u yana cikin siffar masu tsoron Allah. A ba tawadi'u na ba, tazallul na. Ana kawo qadiyya kaga za a saba ma sunnar manzon Allah, ka tashi kawai haddasana fulan qala haddasana fulan, sai ka kai dai manzon Allah ya ce kaza. Yace innaha innama nazalat fina, to mi kwaro da kace akan ku ta sabka? Yace sahibna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa shahidna ma'ahul mashahida. Yace mu mun abuci manzon Allah, mun halarci duk wuraren da an ka halarta wurin yaƙuƙuka tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana Abu Ayuba na ce ma yaƙuƙukan da manzon Allah tare da su an kai, wa nasarnahu, mu mun taimaki manzon Allah. Falamma fashal islam, yayin da musulunci ya watsu, wa zahara, yayi rinjaye, ma'ana musulunci ya bayyana ko ina, ijtama'ana ma'ashar al-ansar, mu dandazon mutanen Madina sai mun kai taro na musamman na jiyan muna masu ganawa. Ma'ana ku kula, kun san irin rawar da mutanen Madina sun ka taka. Kun san manzon Allah da kai ne wata rana yake cewa al-ansaru shi'arun wan nasu disarun. Yace al-ansaru shi'arun, mutanen Madina su a ciki na singilatu, wan nasu disarun, sauran mutane su a rigar waje. Wato wani tashbihi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ma'ana yanzu duk yadda dattijo in ta ɓace yana cire babbar riga da rawani ya liƙa da gudu, amma yana cire singilatu. To manzo Allah na cewa al-ansaru shi'arun, ma'ana mutanen Madina duk inda ka ganan suna nan, ko alƙiyama in kana bi dan mutanen Madina kwankwasa ka ji gehin da nake suna nan. Al-ansaru shi'arun wan nasu disarun, sauran mutane mina na yan wajena. Ma'ana yana nuna kusancin su gare shi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Abu Ayyuba yace ijtama'ana ma'ashar al-ansari, saboda kun san irin bala'i da an ka shiga Madina, amma Makka, amma tare da haka mutanen Madina da dukiyarsu da duk abin da sun ka mallaka sun ka tarbi manzon Allah. Abin da Bahaushe ka ca gari da yawa ma ya bai cin kai ne. Yanzu su Makka ga su can sun bashe shi wantan, duk inda aka gane a kawo shi.
Ko mace ko raye. Su ko mutanen Madina ga su suna ca da jinin su da dukiyarsu da duk abin da sun ka mallaka suna basuwa saboda shi. Don shi da an ka shigo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora hada sahabbai abutta. Sai kaga sahabi ya kawo yana da mata biyu, ya ce zaɓi wadda kaka so in sake ta ta yi idda ka aura saboda ƴan uwantaka ta addinin musulunci. Ba kabbara ba, ka auna da kanka yanzu. Yanzu dan mashin ɗinka aka buƙata a gyara islamiyya, shi ya kuka ka kasa sai ka taimaka ma islamiyya. Ya haka tsammani in zamanin manzon Allah yake? Kana cikin waɗanda za su waɗa da shi. Ce ya cika kaza, ya cika kaza din mi. Wallahi imanin ka yanzu ana gano zaka bi manzon Allah idan ana ganin sunna 100% yanzu gare ka. Amma ana ganin yanzu da sunna kamar an dahe ta an sawo ma cikin kwano an ce ka ci, amma duk da haka wai kana tsoron mutanen unguwarku su ga ka bayyana wata siffa cikin siffofin manzon Allah. Ku diba ku ga 'yan siyasa. Shiga suka yi ta masu gidajensu su sa jasi da fasta ta mai gidansu ko ina ba su jin kunya. Wai kai a ce ka ɗage wando, ka bar geme, ka riƙa asawaki, ka rungume hannu, ka yi jilsatul istiraha, kunya haka ji. Don Allah baka ji kunya ba? A tashi alkiyama ka rayu kana sunnar Manzon Allah, wallahi duk duniya su gane ka ba kauye kai awwaye. Amma baka gane sunna ba, baka kallo yanzu a ce ka shekara 20 duniya, 25, 30, duk wata sunna ta manzon Allah ta gagare ka aiki. Amma duk wani abu na 'yan duniya ka iya, ka san yadda ake, baka jin tsoron ka siffantu da waɗanda Allah ya siffanta cewa ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Don haka ishtama'ana ma'ashar al-ansari, mun ka taru mu dandazon mutanen Madina na jiyan muna masu ganawa. Fa qulna, sai muka ce cikin ganawa da mun kai, mun ka ce kada akramana Allahu bi suhbati nabihi sallallahu alaihi wa sallam. Allah mai girma ɗauka ya karrama mu da abutakar manzo ne, ma'ana Allah ya karrama mu mun zama mu ne makusanta manzo ne, wa nasarahu, kuma Allah ya taimake shi hatta fashal islam, ma'ana Allah ya taimake shi ta ƙarfafa shi da mu hatta fashal islam, har sai da musulunci ya watsu, wa kasura ahluhu, mutanen musulunci sun ka yawaita, ma'ana tun ana ɗaiɗaiku mu shiga nan mu hita nan, musulunci ya watsu, wa kunna qada asarnahu alal ahlina, mu mun kasance mun hihita addinin musulunci akan iyalinmu, ma'ana mun zaɓi addinin musulunci akan iyalinmu, wal amwali da dukiyoyinmu, wal auladi da ƴaƴanmu, mun hihita musulunci daga iyalinmu da dukiyoyinmu da ƴaƴanmu. Wa kada wada'atil harbu awzaraha. To yanzu ai shikenan hada ta aje kwardallenta, ma'ana yanzu babu wani hada, addinin musulunci yayi ƙarfin da yanzu ba a tsone mai idanu sai dai ya tsone. Wa narji'u ila ahlina wa auladina, don haka mu koma zuwa ga iyalanmu, kuna fahimta, da ‘'ya'yanmu, fa nuqimu fihima, mu tsayu a cikin su, ma'ana ɗan abin da an ka gwabce baya yanzu mu koma, tun da mun diga mun taimaki addinin musulunci, mu ɗan ja da baya infaƙin da muka yi mu rage, mu koma mu maida abin da ya wuce. Fa nazala fina, sai wannan aya ta sauka akan mu, wannan maganar da mun kai, sai Allah ya aiko Jibrilu, zo ka faɗa ma manzon Allah wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wannan shawara da mutanen Madina sun kai sun taimaki addinin musulunci, eh an san sun taimaki addinin musulunci. Maganar yanzu su riƙe hannu su kwange bata taso ba. Faɗa musu Allah na cewa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar saboda Allah, kar ku ja da baya, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku kada hannunku cikin halaka. Me kada hannu cikin halaka? Shine rashin infaki saboda Allah. Ma'ana kenan ana gwada ma in dai ana cewa za a wa addini wata hidima, za a wa sunnar annabi wani aiki, kai ko kana kwangewa, akwai damar ka ba da taimako baka basuwa, kamar ayat tana cewa ka hwada cikin halaka. Don ga waɗanda sun kashe kowa kima, Allah na yi musu narko, yana ja musu kunne, yana cewa wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Ashe menene at-tahaluka a cikin aya? Shine rashin infaki saboda Allah, ganin kayi kaza kayi kaza, yanzu bari a saurara, ka kai ne cikin halaka. Fa kanat at-tahaluka fil iqamati fil ahli wal mali wa tarkil jihad. Sai kalimar at-tahaluka ta kasance wato zama cikin iyali, wato mutum ya koma ya zauna cikin iyali ne da dukiya te, ya bar jihadi saboda Allah, ya bar infaki wurin taimakon masu jihadi, wannan shine halaka. Ku diba yadda sahabban manzon Allah su ya filla filla, su faɗi sababin sabkatta, su faɗi abin da ya sa ta sabka, don mi? Saboda kowa ya gane ba tare da wani ya yi mata mummunar fahimta ba. Allah ya sa mu gane. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, sahabin manzon Allah Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tabaya'tum bil ina wa ahastum aznabal baqari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihada sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinakum. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku diba yadda manzon Allah yake da balaga ta iyar da sako. Manzon Allah ce idza tabaya'tum bil ina, idan kun ga kama cinikayya na bai'ul ina. Menene bai'ul ina? Irin cinikayyar da ake a cikin local government, irin cinikayyar da ake yi a cikin gidaje. Zaka ga arba'atu mazahib, Dukkaninsu kowa ya yi ta'arifin abin da ake nuhi da bai'ul ina. Amma in kana son ka kusanto da ma'anar bai'ul ina kusa, ma'ana mafi kusa shine misali a zo a kai tallar tura mai gidanka, matakka nawa turmin ga, a ce ₦10,000, sai ƙarshen wata a to amshi kuɗi. An bata bashi ko ba a bata ba? Bayan an bata bashin turmi ₦10,000, ƙarshen wata za a zo a amshi kuɗi, ta amshi turmin, wadda ta bata sai ta ce to in kina buƙatar 8,000 bari in baki, sai ya zan mu koma tahiya a seshe shi. Kuna fahimta? An bata turmi 10,000, wadda ta bata turmi 10,000 ta amshe shi 8,000, yanzu mi an ka biyo ta? To wannan shine bai ina. Yanda za ku fahimci haka, kamar ga local gamma a samu wani babba ya so ma shi shuka a raba local gamman, a raba su misali naira miliyan guda guda local gamman, sai kuma ya kewaya ya ba da kuɗi ya ce kuma in an samu mai sai suwa 700,000 a koma sai mai su. Ana wannan ko za ta baya atun bil'ina, in kun ka kama nau'in ciniki na bai'ul ina, wa raditun bizar'i, kun ka yadda da shibka, abin da ya dame ku kawai a koma gona noma. Kun ga asali noma abu ne mai kyau, abu ne wanda sana'a ce. To idan ya zama noma ya shagaltar da kai daga addini, ya shagaltar da kai daga jihadi, ya shagaltar da kai daga neman, raditun bizar'i wa ahastum aznabal baqari, kun ka riƙe bundunan shanu, abin da ya dame ku daga noma sai kiyo, abin da ku kawai kenan kiyo, ko na zamani ko wanda ake yi na al'ada na da kowane irin kiyo, shine waraditu bizar'i wa taraktumul jihada, kun ka bar jihadi. Shahid kenan. Kun ga na waraditum bizar'i wa ahastum aznabal baqari wa taraktumul jihad, kun ka bar jihadi. Jihadi kowane iri, ɗaukaka kalmar Allah, zuwa a taimaki masu addini, a kai saƙon manzo Allah, shine wa taraktumul jihada. Me zai faru? Eh, sallata Allah zai izo muku kaskanci ko ina ku walakanta, babu girma, babu kima, babu mutunci, babu izza, kwarjini da Allah ke sawa ga haiba da yake sawa ga huskokin masu imani ya zan baku da sallallahu alaikum zullan la yanzi'uhu, Allah ba zai cire wannan kaskancin ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma zuwa ga addinin. Ya Allah ka sa mu koma zuwa ga addinin mu. Za ku ga manzon Allah yana ta wa'idi game da abubuwan da za su jawo muna kaskanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisai ingantacci. To kun ga wannan ɗaya daga cikin nau'ukan cinikayya da manzon Allah ya hana. In ba ku manta ba, malaman fiqh suna dirasa akan nau'in ciniki nawa manzon Allah ya hana. Sunan manzon Allah yake cewa albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in katama wa kadhaba muhiqa barakatu bai'ihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke albayi'ani bil khiyari, masu cinikayya biyu suna da zaɓi ma lam yatafarraqa, matsawar ba su rabu ba. Na sai ka san mil, to bayan na ba kuɗi ina cewa akar maka Allahu mai sammin kuɗi na, ma lam yatafarraqa. To shahid a cikin hadisin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sadaka wa bayyana, idan sun kai gaskiya sun kai bayani, abin da ya gagari yan kasuwa kenan. Mutum canji na mutum ya baka na ₦1000, cikin kuɗin nan akwai ₦100 wadda ake tatta, to kakka sa ta ƙasa, ka hito da ita sama ka ce cikin kuɗin nan akwai wadda take ci, mota ta kayi ta yi mata ringi har ka gaji, wani zai saye, sai ka faɗa mai wallahi tana tsayawa uku kafin in zo masallacin loko, in kana so in sai sama. Kana da Allah haka muke. Waya ta ka san cewa lallai sikirim ɗinta ya riga ya mutu, ka zo an canza ma sikirim, ka fita wurin sai suwa, sai ka faɗa ka ce to wallahi ga matsalar da ta faru gare ta. Fa in sadaka wa bayyana burika lahuma, sai albarka ga su. Kai da kasse suwa Allah ya sa ma kuɗin albarka, shi da ya siya Allah ya sa albarka ga abin da ya siya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in kazaba wa katama, idan suka yi ƙarya suka muhiqat barakatu bai ihima, sai Allah ya kwashi albarka kasuwancin su. Ka san mutum shekara 10 kasuwa da yau akwai matsala ko ba matsala? To ba abin da zai sa rayuwar mu ta yi kyau sai mun yi gaskiya, sai mun yi amana. Kuma in kai yi gaskiya, duk abin da ka ganin ya kubce ma, wallahi dama ba a kaddaro zai same ka ba. Kuma da ƙarya da makirci da duk abin da kake gani bai jawo ma abin da ba rabonka ba. Ka dogara kawai ga Allah, yadda ajalinka yake neman ka haka arzikinka yake neman ka. Tsakaninku da Allah duk duniya in ta taru akwai mai jan shedan wani? Yadda ka san wani bai jaye shedarka don taron ku, haka wallahi wani bai jaye arzikinka. Abinda duk ka gani da wurin Allah, dama Allah ya rubuta rana kaza, misalin karhe kaza, abu kaza zai samu wani. Wannan abin da ya rubuta babu makawa sai ya same ka, illa gaugawar ka ta zai sa ka zo ka ciwo haramu. Ko da baka dai da haramun ba, halal din za ta isko ka. Don haka dai hadisi ne ingantacce. Mala ya ce hukumuhu, hukuncin jihadi. Me hukuncin jihadi? Qala ta'ala, Allah madaukake ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum.
An wajabta yaƙi gare ku, amma kuma abu ne wanda abin kyama gare ku. An wajabta muku yaƙi, amma ku kuna kyamatai. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Yana yiwa ku kyamaci wani abu, amma kuma shi wannan abin da kun ka kyamata alkhairi ne gare ku. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum. Yana yiwa ku so wani abu, amma wannan abin da kun ka so sharri ne gare ku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Allah shine mafi sani, ku ba ku sani ba. Ma'ana yanzu ku diba yadda Allah maɗaukaki yake shajja'a mutane cewa yana yiwa wa'asa an takrahu shay'an, yana yiwa ku ki wani abu, kamar mi? Kamar kin hitowa kurin jihadi. Kun ga kowa baya son ya tafi, don mi? Don cikin jihadi ana iya mutuwa, ana iya kaza, amma kuma yana yiwa ku kishi, huwa khairul lakum, amma alkhairi ne gare ku. Me alkhairi ciki? Cikin jihadi akwai shahada, akwai falala da ta kai mutum ya samu aljanna. Inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya yi ciniki da muminai na dukiyarsu da kawunansu. Me abin da za a biya? Bi anna lahumul janna. Allah ya ce aljanna as sakamako. Akwai abin da za ka ba su a duniya a baka aljanna ka ce kayi hasara? To amma kun ga sai ka ji kana kyama, baka son kayi. Shine Allah ya ce wa asa an tuhibbu shay'an, yana yiwa ku so wani abu, shine zaman ku ba ku tahi jihadi ba, ba ku taimaki masu addini ba, ba ku taimaka wurin ɗaukar kalmar Allah ba, wa huwa sharrun lakum, amma kuma wannan abin sharri ne gare ku, don zai ja muku kaskanci a bayan ƙasa. Wato ka'ida ta addini akwai kariyar kai, kariyar kai wajibi na. Wannan jihadin zai baku hurriya mutakamila, zai baku inci, dole a ƙyale ku ku yi addini. Akwai inda ayoyin da kuna fahimta, ayoyin da ake magana akan kawar da kai, akwai inda suke aiki, akwai inda kuma ayoyin da ake magana akan ramuwa suke aiki. Ko waɗanne ayoyin kuna fahimta, wa iza khadabahumul jahiluna qalu salama, akwai inda suke aiki. Sannan kuma akwai inda wajaza'u sayyi'ati sayyi'atun misluha wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi, eh, wala in sabartum. To mutahican fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Don shi zaka ji Allah maɗaukaki. Don haka idan kan riƙe ɓangare guda na ayoyin, to la shikenan sai a lallasa ku, sai a dada mamari nan, sai a ce ma wa iza hadabahumul jahiluna qalu salama, sai ka koma dawowa nan, sai a dada mamari, sai ka ce to mun aje waɗannan ayoyin a nan yanzu, wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Kuna fahimta? Wannan shine fiqhu da'awa. Baka ji manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam, Allah da kai ne yake shajja sahabbai. Yana can suratul Tauba, Allah ka ce ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ihrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ce atakhshawnahum wallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, ba za ku yaƙi mutanen da sun walwale alƙawalin su ba, kai ko da an yi alƙawali da su yanzu sun walwale abubuwan da suka yi muku na cin mutunci, ku zabura ku yi ramuwa, in ji Allah. Ala tuqatiluna qauman nakasu wa hammu bi ihrajir rasuli, sun himmantu da koran manzon Allah garin su, garin haihuwa, garin Makka, sun ce sai ya bar garin, bai yi ma kowa laihi ba, haka dai babu siɗi babu sadada. Wa hammu bi ihrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marra, su sun ka fara taba ku farkon shudi. Tsakaninku da Allah, da wanda ya rama da wanda ya fara wa azzalumi. Sai Allah ya ce atakhshawnahum, wai tsoron su kuke ji? To Allah ya hicci cincinta ku ji tsoro ne in kun kasance mu'mini. Wato ana son mu'mini ya zama yana ta'ammuli da ayoyin Alqur'ani ko wani ɓangare. Kar ka samu jumud, ka sandare wani ɓangare. Ai abin da an ka san Ahlus sunna wal jama'a hankuri, to shikenan hankuri sai a hana ma wallahi duk da ibadar da kake yi, sunnar da kake. Kan min mitatin illatu hadalabul hayat wa hayatin sababu hata ardu lil maut. Da yawa zaka ga gawar da abin da yasa ta zama gawa, kan min mitatin illatu hadalabul hayat, abin da yasa ta zama gawa neman ya za a rayu. Kullun da an ji abu kaɗan, a mu ban mu yi kaza, a ku tsayu da ƙawahunku, kak ku takare kowa, amma duk wanda ya takare ku Allah ku kare kanku. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi. Wa hayatin sababu ha ta'arrud lil maut, da wata rayuwa wadda sababin da yasa kaga an ƙyale ta ta'arrud lil maut, hito na hito da mutuwa. Abin da yasa an ka ƙyale su ba a taba su, an san da an taba su za su yi martani. Don haka sai a bakku ku zauna lahiya. Amma in kace kai ahli sunna kake amma kullun kankara kamar prison, sai mu ce to Allah ya kiyaye, Allah ya sauka, Allah ya tsare hanya. Amma kai za ka yi addinin ka, baka tilasta kowa, amma Allah bai isa ya hana ka yin addinin ka ba. Duk inda ka zo za a gane ka da aqidar ka kai, don kai ba munafiki kake ba. Don haka dai zaka ga sahabban manzon Allah duk inda sun ka zo suna bayyana sha'ira min sha'airid din. Ko ina ka bayyana kai ahli sunna kake, wanda ka son kai ya so ka, wanda bai son ka to in mutum bai son ka mi zai yi ma? Don haka ya ku al'umman musulmi, ka ɗaure zuciyarka da imani, ka yadda cewa ba wani wanda ka iya kawo ma alkhairi sai Allah, ba mai iya kawo ma sharri sai Allah. Rayuwa ko da kai ko ba da kai ba dai za a yi addini, gara ma ka shiga a yi gumozon da kai a ida saƙon Allah. Allah ya ji kai Ibnu Hazm az-Zahiri ya ce wa alzamu a ɗarafa suguri mujahidan idza hay'atun sara fa awwalu nafirin li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin.
Bisumril awali war riqaqil bawatiri kifahan ma al kuffari fi hawmatil waga wa akramu mautin lil fata qatlu kafirin fa ya rabbi la taj'al himami bi ghairiha wala taj'alni min qadinil maqabiri. Yace wa alzamu atrafa suguri mujahidan, ina lizimtar iyakoki na garuruwan musulmi, mujahidan ina mai jihadi. Me yake nuni da jihadi? Shine ribadi, wanda a tsaye yana ribadi. Kun ji hadisan da manzo Allah ya faɗa, ma'ana kar ku zama wawaye, duk inda kun san akwai wata matsala wadda kuna ganin tana iya huduwa a zalunci al'umma ku, to ku tsaya zaman dako. Shine wa alzamu atrafa suguri mujahidan idza hay'atun sara fa awwalu nafirin. Idan wata hargowa ta motsa, ni a farko wanda zai hita. Ahlus sunna wal jama'a ba matsoraci ba ne. Kun san abin da ya faru a garin Madina, an kaji wani abu ya faɗi bayan garin Madina, ko da mutane sun kai to manzo Allah ya ce na zo na dibo ba komai ba ne. Har yake ta wajadtuhu baran, wannan dokin da manzo Allah ya hau kolin zame bai da. Amma yanzu yaya shugabannin mu suke? Da tayan mota ta hoshe sai haga shugaba ya shige kasan benci. Akwai matsala. Wa alzamu a darafa suguri mujahidan idza hay'atun sarafa awwalu nafirin li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin. Don in haɗu da mutuwa ta ina yi gaba gaba ba baya ba. Wato zarumi gaba ake kashe shi a wurin yaƙi. In an ka ga an halbe ka, ko da an ka ɗauko ga ka sai a haga baya, to gudu kai. Abinda ake kashe zarumi gaba gaba shine li alqa himami muqbilan ghayra mudbirin bi sumril awali war riqaqil bawatiri. Da takubba faɗa ma jini na wuce kifahan mu al kuffari fi haumatil waga, ina mai hito na hito da kafirai a da'irar yaƙi. Wa akramu mautin lil fata qatlu kafirin, mafi karimcin mutuwa ga matashi a ce wurin yaƙi da kafirai, ba wurin kariyar 'yan siyasa ba, ba wurin haɗin ƙabilanci ba. A wa akramu mautin lil fata qatlu kafirin. Ibn Hazm yake cewa fa ya rabbi la taj'al himami bi ghairiha, ya Allah kakka sanya mutuwa ta ga wani abu wanda ba jihadi ba, wala taj'alani min qadinil maqabiri, kakka sanya ni cikin makwanta makabarta. Allah kakka jarabe ni in kwanta in yi mutuwa irin wada rago ka mutuwa haka nan bisa gado. Allah ka sa wurin jihadi na, wurin ɗaukar kalmar Allah. Amma ya ku al'ummar musulmi, ya kamata ku sani jihadi yana da nizam. Kun san arna makiya Allah turawan yamma ba sa son ana karanta ayoyin jihadi, don shi duk malamin da ke gudun a ce mai dan ta'adda sai kuma ya kama shashafa ayoyin jihadi. A suna nan yadda Allah ya saukar da su, suna nan yadda manzo Allah ya bayani. Sai dai ya kamata ku sani akwai bambanci tsakanin jihadi da faɗan kabilanci. Akwai bambanci tsakanin manzon Allah ya zauna da waɗanda ba musulmi ba. Kun san yadda manzo Allah ya mu'amala da Yahudawan Banu Quraiza, kun san yadda ya mu'amala da Banu Qainuqa, sai da sun ka walwala alƙawulla da sun kawa musulunci cin kashin kaji, sannan abin da ya faru ya faru. Don haka abin da ake so, ka zauna da wanda ba musulmi ba lahiya, amma ka a ci mutuncin addinin ku. Ba irin rayuwar da muke ta kaskanci ba, ana cin mutuncin addinin musulunci, ana walakanta musulmi, an kasa shugabanni ko na sarauta ko na dimokuraɗiyya waɗanda za su wakilci musulmi akan abin da ya shafi addinin su. Yau addinin musulunci ya zama bai da wani gata. In ka gata addinin musulunci sai dai malamai, su ko malamai ba su da mulki a hannunsu. Abin da kawai yake hannun malamai su ce qala Allahu qala rasuluhu, ba dole wani ya amsa ba. Waɗanda za su yi aiki su ne waɗanda suke da mulki a bayan ƙasa. Amma tsakaninku da Allah, abin da ke faruwa ana wa addinin musulunci cin kashin kaji, mafi yawan manya suna magana. Don shi manzon Allah cikin hadisin Sauban, wani sahabi yake cewa wani irin rauni zai sa a wa musulunci irin wannan cin kashin kaji? Sai manzo Allah ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut, son duniya da kyaman mutuwa, son a tara dukiya, dukiya ga da dole zaka mutu ka barta komi daren dadewa. Ya Allah ka samu gane. Ina ganin duk da lokaci ya tahi, amma dai abin da ya kamata to mu tsaya nan sai mu tashi ho fardu kifaya. A ɗan takaitaccen bayanin da zan yi muku shine don Allah ku sa mutanen arewacin Najeriya cikin addu'a. In ba ku manta ba, mun daɗe ba mu yi magana akan abubuwan da suke faruwa na 'yan ta'adda da ke zuwa suna wa mutane cin kashin kaji ba. Duk da alhamdulillahi jami'an tsaro, tsakani da Allah, jami'an tsaro suna samun nasarori. Akwai wasu abubuwa da jami'an tsaro ba su son ana bayyanawa saboda wasu da ke cin duniyarsu da sunan kare hakkin bil'adama. Amma tsakani da Allah ana samun nasarori, musamman jihohin Katsina, Zamfara, Sokoto, game da yaƙi da ta'addanci akwai nasarori da ake samu. Kuma ba abin da ya kawo waɗannan nasarorin sai ƙin yadda da sulhu da 'yan ta'adda. Allah Maɗaukaki ya yadda da sulhu, ya ce a yi sulhu, amma sulhu ba irin wannan ba. Tsakaninku da Allah, ba mu daɗe muna haɗin waɗannan 'yan ta'adda azzalumai na ba? Ba mu daɗe muna haɗin sulhu bai da waɗannan sai an lallasa su, an jijjiga su, sun tabbatar da ba su iyawa, sannan sulhu ke yi. Mun daɗe muna haɗin wannan ko ba mu daɗe ba? Mun ka haɗu cewa wannan sulhu da kun ka ji wasu sun hito da shi, kuɗi na ake nema, wasu na sun kalaɓe ƙarƙashin gwamnatin tarayya suna neman kuɗi da sunan 'yan ta'adda, don shi sun ka yaɗa manuhohinsu. To yanzu Allah ya tona asirin. Kun dai ji shugaban 'yan ta'adda arewacin Najeriya Bello Turji, kowa ya ji sako ne ko bai jiya ba? To Bello Turjin da shi an kai shirya wanga commanding, da shi ake shiryawa, sai a ce Bello Turji ya karɓi zaman lahiya, sai a sa Faransa Ta yi hira da manya-manyan 'yan siyasa su ce wai suna jinjina ga Bello Turji. To Bello Turji da kai ne ya huɗu cewa yaudara ta wannan sulhun. Tsakani da Allah, gwamnatin Najeriya ba abin da ya kamata ka bar a bar sojojin Najeriya irin yadda suke lallasa rundunoni na 'yan ta'adda, su ci gaba da lallasa su sai in sun miƙa wuya da kansu. Amma ba yadda za a yi mutum ya je ya yi daba, ya sai bindigogi, ya tara wasu yara, ya ce a kawo mai naira miliyan 100 ƙauye kaza, in ba haka ba zai tadda ƙauyen, kuma a kai mai kahin det ɗin da ya basuwa. Kuma wai ka zo kana cewa babu mahita in ba a yi sulhu ba, har mutane na ba da misalin da hankali bai ɗauka. Tsakaninku da Allah, abin da Bello Turji kai daidai yake da abin da 'yan Niger Delta kai? 'Yan Neja Delta suna kashe 'yan uwansu. 'Yan Neja Delta tsakaninsu da gwamnati nasu hashe bututun mai. Su Bello Turji ba su barin Fulani. Kuma ku diba ku ga maganganun 'yan ta'adda sun yi kama da maganganun da 'yan siyasa ke yi. Sai wasu miyagun 'yan siyasa da sun ka samu dama ga gwamnatin tarayya sai suna cewa wai zalunta su Bello Turji. Zo ku faɗa mana inda aka zalunta su Bello Turji. Mutanen da ka tare mota su kunna mata wuta a ƙone duk wanda a ciki, ku faɗa mana. Na faɗa muku, duk ɗan ta'addar da arewacin Najeriya, in kun ambace shi za a faɗa muku ga garin su, ga ƙauyen su, ga uba ne. Na faɗa muku, Dogo Gide uba ne yana nan, uwa ce tana nan. Bello Turji uba ne yana nan, uwa ce tana nan. Su ɗan ƙarami, duk waɗannan 'yan ta'addar uwayensu suna nan. Amma kullum abin da aka wa mutane huɗubar shaidan, ana cewa zalunta su an kai, a ta yi sulhu da su. To don Allah ku zo ku faɗa mana wa zalunce su. Muna roƙo Allah, duk wanda ya ɗarme waɗannan mutane gindi, Allah ka isan ma mutanen arewa gare. Allah ka taimaki jami'an tsaron Najeriya yadda sun ka fara ragargaza rundunoni na 'yan ta'adda, ya Allah ka ƙara ba su nasarori. Kuma insha Allah za mu yi ishara ga wasu ɓannatoci da an kawa 'yan ta'adda, duk da jami'an tsaro ba su so haka. Katsina, Sokoto, Zamfara, tawagogi na 'yan ta'adda an kai su ga bango, dan shi wasu 'yan uwansu sun ka taso turu zambirni sun kai tsaye sai dai a yi sulhu saboda sun gaza a ƙara 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah, duk wanda adda manuha na ya kawo tangarɗa ga harkar tsaro Najeriya, Allah ka kare shi. In mulki gare, Allah ka amshe mai mulki. In bai da mulki, Allah ka bashi mulki. Ya ku al'ummar musulmi, sai abin da ya shahi hare-hare da ake kai tsakanin wata kabila da wata kabila. Tsakani da Allah, abubuwan da suke faruwa akwai matsaloli. Misali, 'yan ta'adda za su zo su yi guruf su kai hari wani wuri su yi ta'addanci. In an taho da an ga wani kabila sai a kai mai hari. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Amma tsakani da Allah, su ma kabilar ya kamata su ji tsoron Allah, saboda ba su hitowa suna tawaye ga abin da 'yan ta'adda kai. Kamata a kama jin su kafafen yaɗa labarai, a ce ƙungiyoyin Miyetti Allah suna hitowa suna bayanai game da ta'addanci 'yan ta'adda, sai mutane kansu ya ƙara wayewa. Amma ba yadda za a yi koyo shi an ka hito sai dai ku ce haƙƙin Fulani, to su waɗanda ba Fulani ba su da haƙƙi. Ni dai baka fara faɗa min magana haƙƙin Fulani, wadda ta haihi uwata bahillata ta gaba da baya, yadda take jin Hausa haka take jin Hillanci. Amma wallahi matsalar da ke faruwa ta yaƙin arewacin Najeriya da ta'addanci akwai kabilanci ciki. Me yasa nace muku akwai kabilanci? Abin da ya kamata ku sani, mafi yawa ƙungiyoyin Fulani ba su magana akan ta'addancin da aka wa wasu, amma suna magana akan ta'addancin da aka yi musu. Mu ko muna cewa da Fulani da Hausawa ko ina ana samun matsaloli. Za a samu an kai hari gari kaza, an wa mutane ta'addanci, mutanen garin ba waɗanda asali ba, wasu waɗanda ba a san da inda suke ba, da sunan wasu ƙabila sai su zo da sun ga bahillace su tare. Muka ce wannan zalunci na. To amma yanzu da wasu sun ka hito da maganar sulhu, tsakaninku da Allah, inda gaske aka yi, ya kamata a yi? Da Zamfara da Katsina da Sakkwato akwai Hausawa da an kawo ɓanna ko babu? Akwai Fulani da an kawo ɓanna ko babu? To wannan sulhun, gwamnatin tarayya ta turo waɗannan kuɗin a raba ma Fulanin da an kawo ɓanna, a raba ma Hausawan da an kawo ɓanna. Amma ta ya za a yi ka san wani ɗan ta'addana, shi ya zo ya kashe ubanka, shi ya kashe ɗan uwanka, shi ya kashe mutanenku, ko a'a shi ya zo ya kwashe ma shanu, sai kuma ka ji wai ga a can gwamnati ta tura ana zama da shi. Yanzu shekaran jiya gwamnatin tarayya ta tura Tsafe, aka zo aka yi zama da wasu 'yan ta'adda, an zauna da su kamar yau gobe sun ka zo sun hakai hari sun hakwashe mutane. Don Allah, akwai zalunci ko babu zalunci? Muna roƙon Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan zalunci da aka wa mutanen arewa, Allah ka isa mutanen arewa. Tunda Allah ya kwaɗi wanda za a wa ɗan ta'adda, wallahi duk wanda ya kawo wani abu magana banza ta. Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw yunfaw min al-ardi zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah maɗaukaki ce inna ma ku diba, sai Allah ya fara da adatu hasadin. Abin sani kawai, jaza'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu, sakamakon waɗanda ka yaƙin Allah da manzon Allah. Kun ga akwai abin da ake kaddarawa, ay yuharibuna ibadallah, waɗanda suke yaƙin bayan Allah. Don da yawa Allah yana jingina yaƙi ga kai ne. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum tu'minun, fa in lam taf'alu fa adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi. Kuna fahimta? Kun ga ku shirya yaƙi da Allah da manzo ne. Don haka inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo suna yaɗa banna a bayan ƙasa. To me yasa kamar sun su? Allah ce an yuqattalu, Ko dai a kakkashe su in an kama su, aw yusallabu, ko a yi musu tsirai, aw tuqata aydihim wa arjuluhum min khilafin. Allah ce ko a kace hannayensu da kafafunansu ta saɓani, hannun dama, kafar hagu, aw yunfaw min al-ard, ko a kore su da bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan shine kaskancin su a duniya, wa fil akhirati azabun azim, a lafira akwai azaba mai girma akan su. Sai Allah ce illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, sai dai waɗanda sun ka tuba kafin ku samu iko gare su. Ashe dan ta'adda shi ka jin wuya ya miƙa wuya ya ce ga makamai na tuba. Ba gwamnati ka biya daji daji tana cewa zo mu yi sulhu da kai, ka riƙe makamin ka can, za mu rinka baka kaza. Wannan zalunci na, wannan ta'addanci na. Don haka insha Allah zan yi muku ishara akan nasarorin da an ka samu Katsina, da rundunonin da an ka wace na 'yan ta'adda Katsina, da abin da an ka samu Zamfara, da rundunonin da an ka wace, da abin da an ka samu Sokoto, da rundunonin da an ka wace. Ashe ana samun nasara ko ba a samu? Muna roƙon Allah ya taimaki jami'an tsaro akan wannan. Inda matsala take ma sai mu yi ishara cewa wuri kaza muna ganin akwai matsala, amma tsakanin da Allah gwamnatin tarayya sai ta holka. Akwai wasu da sun samu dama ƙarƙashinta, suna son su yi amfani da wannan daman don su amshi kuɗi ga gwamnatin tarayya. Allah ya ji kan maza, ba don sun mutu ba. Ku diba duk sakacin Janar Muhammadu Buhari, sai da yi bayani ya ce gwamnati ne bata yadda da abin da wasu gwamnoni ka yi ba, suna amfani da maganar sulhu suna ba 'yan ta'adda kuɗi. To yanzu sai an ka samu gwamnonin ma sun ka haɗa kansu sun ka ce ba su yarda da sulhu ba, saboda sulhun na biɗa kuɗi na. Sai kuma su Bello Turji, kun san abin da yasa sun kai tawaye? Saboda Bello Turji an yi ta shirya wannan kwamande da shi, in an amsu kuɗi an ce kaza an ka ba su, sai ya zan ba a ba su 1 bisa 10 cikin abin da an ka amso. Don Allah, da su da su Bello Turji wai zama 'yan ta'adda? Me a bambancin su? Dan shi tun daɗewa naka ce muku akwai turuzan birni, akwai mi, akwai turuzan daji. To turuzan birni suna nan har yanzu suna abubuwan da sun ka saba. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Ya Allah, ka kawo mu arewacin Najeriya zaman lahiya. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi, Malam Nasiruddin Albani yana cikin wanda ya inganta hadisin, ya ce sayakunu alaikum umara'un. Kuna fahimta? Wasu shugabanni za su kasance gare ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce hum sharrun minal majusi, sun yi majusawa sharri. Ga su shugabanni na, amma Allah sharrin su ya na majusawa. Babu ruwan su, in duk za a kashe ku, wallahi in za a ba su kuɗi za su karɓa. Muna roƙon Allah wannan abin da ka faruwa Allah ka kawo mana ƙarshe ne. Amma dai yanzu maganar sulhu da 'yan ta'adda bata taso ba. Mutanen Katsina, duk inda kun ga wani ɗan ta'adda ya shigo gari, wallahi ku ga baya gare, ku kashe shi, ba a komi. Mutanen Zamfara, in ɗan ta'adda shigo gari ku kashe shi. Mutanen gabacin Sokoto da sauran yankunan da ta'addanci yake, da kun ga ɗan ta'adda ku kashe shi. In akwai dama ku miƙa shi ga jami'an tsaro. Kuma don Allah ku bar kai hari tsakaninku, ku bar kashe junanku. Wannan kashi da kuka wa junanku zai ƙara haddasa abubuwa na rashin zaman lahiya. Kuma hukumomi, ba abin da zai kawo zaman lahiya sai adalci. Ba zai yi ya zama in an yi mawa ne ba a hukunci ba, babu wata doka, sannan kuma a ce ana son a zauna lahiya. Ya Allah, ka kawo mana zaman lahiya. Mai sun ya ga abubuwan da ka faruwa da Katsina da Zamfara da Sakkwato ya bi mu. Insha Allah zan saki kilif kilif, kuma zan huɗu ranaku don za a samu wani munafiki Allah ya ce to mu ba mu ga abin. To dole sai ka gani? Ai ba dole sai ka gani ba. Waɗanda adda haƙƙi na su gani sun bi abin kuma sun gani. Ina hi kowa haɗari? Ina an kai hare-hare da Katsina da Sakkwato da Zamfara, ina hi haɗari? To Katsina, za mu fara da Katsina, ko ita ko Zamfara sun yi Sakkwato ko? Don na so mu fara da gida, ba an ce doka da gida ta fara ba. Gabacin Sakkwato an kashe 'yan ta'adda waɗanda ba ku zato, musamman waɗanda an ka ɗauko da Barno. Waɗannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi. Ba su son a yi bayani don akwai masu cin dunduniyarsu, amma muna da komi, muna da bidiyotin na 'yan ta'addar da an haka shi, muna da hotuna, su ma za su yi mamaki ina mun ka samu. To ku ina kun ka samu? Saboda haka tunda kun ce an tsere ma Sakkwato, ko bari mu fara da Katsina ko Zamfara. Insha Allah zan saki videos na 'yan ta'adda da jami'an tsaro sun kai operation don ku san abin da ya taddan mu turuzan birni hankali. Waɗanda an nan makale suna da mukamai gwamnatin tarayya sun ga alama ana samun nasara. In ana samun wannan nasara, to ƙarshe abincinsu zai yanke. Muna roƙon Allah shi yanke abincin ku. Duk wanda ka jin cewa bai son ta'addanci ya ƙare arewacin Najeriya, Allah ka yanke abinci ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.